أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lassam. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, 'yan uwa masu albarka, muna sati na 16. Za mu tashi a kan wato fa'ida ta 16, wato zait baqadunas fi jism wa adrarihi, wato amfanin man baƙadunas a jikin ɗan adam da kuma illar da yake haifarwa idan ba a yi amfani da shi ba hanyar ta dace. Shi ma yana da illoli da yawa, yana da faɗi sosai wannan maudu'in, za mu karkasa shi. Yanzu dai za mu fara daga fa'idoji insha Allah, shi ma za mu duba mu ga yiwuwar mu yi bayanin su a dunƙule ko kuma mu karkasa insha Allah. Duba da wasu ba sa iya ɗaukar tsawon lokaci suna kallon wato videos. Na farko, yu'aliju mardu sartanat mukhtalifa, wato shi zait baƙadunas yana warkar da wato cutukan da suka shafi wato kansa mabambanta, kamar kansar da ta shafi fata. Na biyu, yusa'idu sihhatul izam, yana ƙara lafiyar wato ƙashi. Na uku, yusa'idu fi himayatul uyun min ad-darar, yana ƙara taimakawa abin da ya shafi wato ba da kariya da izinin Allah wato dangane da cutukan da suke damun idanuwa. Na huɗu, qad yusa'idu himayatu min amradil qalb, yana taimakawa wajen ba da kariya da izinin Allah abin da ya shafi cutukan zuciya. Na shida, wa taqlil mashakil bashara, yana karanta wato matsalolin fata. Na shida, yusa'idu fi mashakil daurati shahriya inda nisa, yana taimakawa dangane da wato rikicewar al'ada ta mata. Na bakwai, yaj'al bashara jamila, wato yana sanya fata mai kyau ta zama mai kyau mai sheƙi idan ana amfani da shi. Na takwas, yusa'idu fi ikhraj hasal kulli, yana taimakawa wajen fitar da tsakuwar wato ƙoda. Na tara, himayatu min amradil qalbi, yana taimakawa yana ba da kuma kariya dangane da wato matsaloli ko yawan bugawar zuciya. Na 10, yuharibu shu'uru alam fil batn, yana wato yaƙar wato wani irin damƙa ko kuma wato raɗaɗi ko zafi abin da ya shafi wato ciki. Ga kaɗan daga ciki, sakamakon yana da yawa kamar yadda na yi bayani a farko. Za mu karkasa shi gida uku ko zuwa gida huɗu yadda dai ya sawwaƙa da izinin Allah. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Mu haɗu a episode na gaba insha Allah, za mu ɗora akan bayanai abin da ya shafi wato amfanin zait wato baƙadunas. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lassam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.